Hadithi ya tabbata a cikin Sunan na al-Imam Tirmidhi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: khairu du'a'i du'a'u yawmi Arafata, wa khairu ma qultu ana wan nabiyyuna min qabli la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Addu'a mafi alkhairi ita ce addu'ar da aka yi ta a ranar Arfa. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma mafi alkhairin abin da na faɗa da ni da annabawa da suka gabace ni shine la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Don haka malamai suka ce wannan addu'a kusan ita ce addu'a mafi tsada da ya kamata bayan Allah su lizimta ko su yawaita yi a yinin ranar Arfa. Akwai maganganu na magabata da suke nuni ga cewa mutumin da ya shagaltu da wannan addu'a, ko da a ce ma bai yi wasu addu'o'i ba, to Allah subhanahu wa ta'ala zai ba shi duk abin da yake da buƙatuwa zuwa gare shi a wannan rayuwa ta duniya da kuma ta lahira. Saboda athar da suke nuni ga cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, duk wanda ambatona ya shagaltar da shi gabarin roƙona, to ni kuwa zan ba shi mafi alkhairin abin da nake bawa masu roƙona. Da haka ya ku uwa musulmi, wannan addu'a addu'a ce mai tsada ƙwarai da gaske wadda ya kamata mu yawaita yinta.